Bayan kwashe satuttuka 3 ana yajin aiki wajen ganin cewa majalisa ta samu damar cin gashin kanta tare da kuma ƙarin albashi wanda kuke tunanin wani ɓangare na shari'a ya samu, wanda kuma ɓangaren majalisa, ma'aikatan majalisa, yana da kyau a ce kuna da wannan tsari wanda gwamnoni kamar suka yi shiru ba su ce komai ba, wanda kuma ya ja hankalin ma'aikatan majalisa kuka ce za ku tafi yajin aiki tunda dai kun yi kun yi ba a duba wannan koke naku ba da buƙatun da kuke so a yi muku. Shin bayan kwashe wa'innan sati 3 kuna yajin aiki, wace matsaya aka samu wanda har kuka dawo a wannan rana?
To alhamdulillah, kamar yadda kai riga ka faɗa, jiya muka cika sati 3 na fara yajin aiki, kuma a jiya muka janye wannan yajin aiki. Kuma an samu matsaya ne game da zancen cewa dama mun shiga yajin aiki akan zancen 'yancin gashin cin kai na majalisu na jihohi 36. A matsayar da muka riga muka samu shine cewa gwamnoni ko ƙungiyar gwamnoni sun yarda cewa a watan Janairu na mai kama na shekara mai zuwa, na shekara ta 2024, za a fara aiwatar da shi wannan gashin 'yancin kai a dukkan majalisu na ƙasar nan guda 36.
Na'am, to wace matsaya aka samu?
Wannan shine matsayar da aka samu, cewa da sauran abubuwa da takardar ta riga ta kunsa da irin tsari na albashi na ma'aikatu, ma'aikata waɗanda suke majalisa suna da tsarin albashinsu kamar yadda ake biyan ma'aikata na majalisun tarayya. Shi ma gwamnoni duk sun aminta cewa daga yanzu har zuwa wannan lokaci kowace majalisa tabbata cewa ma'aikatanta ana biyan ta irin wannan tsarin albashin kamar yadda doka ta riga ta faɗa.
Wane yaƙini kuke da shi na ganin cewa wa'innan gwamnonin, duk da wannan ba shi bane karo na farko tafiya yajin aikin nan, an yi a baya domin ganin wannan an samu daidaito wajen, kuma an kwashi kamar shekara ma ko sama da shekara, amma abin da bai canza zani ba. Wani irin tabbaci kuke da shi a wannan lokaci?
To alhamdulillah, tabbacin da muke da shi shine cewa a dai irin wani wannan yarjejeniya da muka yi a gwamnoni na baya mun yi a shekara ta 2021, ba a yi irin wannan ba, domin wannan ya riga ya faɗi komai za a yi shi, akwai iya lokacin da aka ɗiba aka ce za a yi kaza daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Shine wanda za a yi na ƙarshen, shine cewa na ce muke a watan January na shekara ta 2024 shine za a fara aiwatar da shi wannan tsari na 'yancin gashin cin kai. Kamar kuma a ɓangaren waɗanda ba su yi kwamishin ba majalisu da kuma waɗanda ba su yi doka ta fund management law ba, ita yadda za a kashe wannan kuɗaɗe da za su shigo majalisa, an bayar daga nan zuwa 22 ga watan Disamba cewa kowane majalisu waɗanda ba su yi wannan abubuwan ba su yi. To kaga an samu bambanci. Kuma muka ce kuma a ƙarshen kuma yarjejeniyar tamu muka ce in an kai 28 ga watan Fabrairu na shekara mai zuwa, in har ba a aiwatar da waɗannan abubuwa da yarjejeniya ta riga ta ci ba, za mu koma wani yajin aikin. To yajin aikin kin ga a taƙaice jingine shi muka yi. A da kuma tafiya muke yajin aiki ba jingine shi muke ba, amma yanzu mun ba su lokaci ne zuwa wannan lokacin domin a tabbatar an aiwatar da duk abubuwan da ya kamata kafin wannan tsawon lokaci na ƙarshen watan Janairu. In aka samu aka san haka, wanda ba ma fata shine cewa a ƙarshen watan Fabrairu kuma za mu koma wani yajin aiki.
Ganin cewa suna da damar da idan sun kira ku kuna amsa kiransu, ganin cewa ko ba su yi muku abin da kuke so ba, su kuna iya sacrificing, wa ma'ana ku haƙura da buƙatunku ku miƙa buƙatunku saboda al'umma ne a gabanku. Shin wannan karan idan ba su yi muku, ba su biya buƙatun nan ba, za ku iya tafiya yajin aikin da har sai an dawo muku da abin da kuke buƙata?
To mu dama ba ma fata mu koma wani yajin aiki kamar yadda muka yarjejeniya ɗin nan, kuma komai daman ba abin da za a zo a ce an yi shi a yanzu. Daman dole duk abin da muke nema zai ɗauki lokaci kafin a ce an aiwatar da shi. Kamar yadda na riga na faɗa miki cewa akwai wani majalisun da ba su gama cika ƙa'idoji na yadda ma za a zama an samu wannan shi 'yancin gashin cin kan ba. Shi yasa aka ɗauki wannan dama domin a ga cewa waɗannan majalisu su ma sun cika waɗannan dokoki domin su ga cewa yadda za a samu a aiwatar da shi. To ba ma fata a ce mu koma wani yajin aiki. Abin da muke zato da kyakkyawan zato da yadda muka kalli zama cewa in Allah ya yarda a watan Janairu duk za mu warware dukkan wata matsala da ake ciki game da wannan yajin aiki.
Wani irin goyon baya kuka samu game dangane da ma'aikatan majalisa wurin ganin cewa sun ba da haɗin kai a matsayinka na shugaban ma'aikatan majalisa na jihar Kano?
To alhamdulillah, ba abin da za mu ce da ma'aikata. Ma'aikata sun nuna juriya, sun nuna haɗin kai game da wannan yajin aiki da aka yi. Tun ranar da muka riga muka rufe wannan majalisa a ranar 30 ga watan Oktoba na 2023 ɗin da ake ciki, ba wani ma'aikaci da ya yi attempting ko ya ce shi a'a shi wai zai zo wajen aiki ko a dinga wani wannan da shi. Kowa ya haƙura ya zauna a gida.
Ba wanda aka zo aka ƙara buɗe majalisar nan har wannan tsawon lokaci da aka riga aka yi. To kaga ba abin da za a ce da ma'aikata, duk mutumin da ya saba cewa zai fito wajen neman abincinsa, zai fito wajen aikinsa, amma ya ɗauki wannan dogon lokaci domin ya ga cewa an samu nasara a game da abin da ake nema. Ba abin da za mu ce da su sai dai mu ce mana Allah saka musu da alkhairi, kuma sun ba da haɗin kai ƙwarai da gaske, domin da haɗin kansu shi sa aka samu duk wannan abubuwa da ake buƙata.
To muna godiya.